Ce miki baya nan ko? To ki sake bincike sosai. Domin wannan zai tabbatar miki da cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari da suke ɓoyewa game da abin da ya faru da mijin yawa da kuma ɗansa Muhsin. Ke kuma aikinki ne binciko gaskiya. Na bar ki lafiya.
Anya kuwa ba Don Kila ba ne ya ɓatar da Muhsin?
Jigayen nan da Allah, ka ga illar shaye-shaye kenan. Ka je ka yi shaye-shaye ka zo kana mana shirme. Ta ya za a yi Don Kila ya ɓatar da Muhsin? Bayan ka san mu biggest customers ɗin shi ne.
A'a, baba ka fita fa.
Ok, ka manta lokacin da ya kira waya ya ce in ba a biya shi kuɗin kayansa ba zai ɓatar da kai ko kuma ya ɓatar da Muhsin?
Eh, kuma biri Kama da mutum fa.
Ka manta?
Kai baba, kana kawo taya su.
Kuma fa haka ne. Ya za a yi kenan yanzu?
Ai kun san abin da za a yi, ai duk ba wani abu ne mai wannan ba, kawai just dukawa za mu yi mu je darin nasa, mu je mu dan bincika.
Shine kawai, shine kawai.
Hakan za a yi.
Amma ka gane, dan Allah akwai wani shawara guda ɗaya. In mun je karmi, kun gane, overacting, ka gane, mu yi abun bisa taku. Saboda So mu samu matsala
Ji wannan fa. Ka ɗauke ma sababbi ne a harkan kowa.
Kawai yanzu abin da ya kamata mu je gidan.
Ai ba yau ma muke shiga gidan shi ba.
Gidan kawai za mu je.
To.
Hello? DSP, ya aka yi aka samu wannan matsala?
Ka bari mu fara gaisa kafin ka fara korafin naka da ka saba ko?
Ba ma buƙatar gaisuwa a yanzu, don kar ta ci mana lokaci. Matsalar ta fi haka.
Wannan wace irin matsala ce haka?
Maganar yaron nan Muhsin, ɗan gidan Alhaji El Yakub mijin yawa.
Me ya faru da shi?
Na yi iya bakin ƙoƙarina ni da jami'aina ganin ba a samu matsala ba akan wannan al'amari. Amma kuma sai gashi an samu daga wajenku. An samu likita har wata 'yar jarida ta zo tana bibiyar wannan lamari.
What? Impossible.
It's possible. Tun daga shi har zancen ya fita daga wajen jami'an ku?
Gaskiya wannan zancen ba da gurin mu ya fita ba, sai dai inda gurin ku. Domin daga ni sai CP sai SP Mubarak muka san wannan maganar. Babu yadda za a yi ta fita.
Haka zalika ni ma a wannan gidan namu babu wanda ya san wannan zance. Daga ni sai deputy na, wanda kai shaida ne a gaban ku aka yi komai na rufe wannan maganar. Ko a cikin yaran ku wani ya san da wannan maganar?
Gaskiya ba na tunanin a gurinmu aka samu wannan matsalar. Amma wace 'yar jarida ce wannan kuma ta ya aka yi ta samu wannan labarin?
Wata investigative journalist ce, sunanta Maryam Jibrin. Wannan shine abin tambayar, amma ta shaida min cewa wai daga majiya mai tushe aka gaya mata wannan labarin.
Ina kyautata zaton a gurin 'yan siyasa ta samu wannan labarin, ba a wajenmu ba. Amma kafin nan bari in kira ASP Mubarak in sanar da shi saboda a yi wa tufka hanci da wuri.
What?
Sa, abin da hukumar NDLEA ta sanar da ni kenan yanzu.
Ta ina aka samu wannan matsalar?
Nazarin abin da muke yi kenan, sa.
Na tabbata wannan secret ɗin daga wajen NDLEA ya fita.
Sa, controller ya tabbatar min da cewa ba daga wajensu aka samu leakage ɗin ba. Amma abin da ya kamata mu gayyato 'yar jarida ta zo nan ofis ta yi mana bayani a inda ta samu wannan labarin. Daga nan za mu fahimci inda leakage ɗin ya fita.
Wace 'yar jarida ce wannan mai ganganci da rayuwarta haka?
An kai da sunanta Maryam Jibrin. Is an independent journalist.
Amma ba ta san kowaye mijin yawa ba, da har za ta dinga shiga family issues ɗin shi.
Yallaɓai, wani mataki ya kamata mu ɗauka?
Ba damuwa. Zan kira Sifi in yi updating ɗin shi. Idan ya so sai ya gaya min abin da zan gaya wa mijin yawa. Ina tunanin haka kawai za mu yi.
Okay, sir.
Focus ɗin nan yana da wahala.
Ah. Malam Musa.
Welcome, sir.
Mufida. Kina lafiya?
Ina wuni, sir?
Ya makaranta? Masha Allah. Musa, ni fa wallahi I'm bored. Ina so mu fita in ƙara ganin gari.
Okay, so last time mun je gidan makama. Yau kuma ina kake so mu je?
Ai ni yau ɗin nan ne kawai ina tunanin Musa mu je mu ɗan fita ne mu ɗan je mu having ko snacks ne or something like that, ko kuma we should go get some pizza haka.
Don. Ya ne?
Big guy. Don, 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 don.
Maza.
Alpha.
Kai. Baba. Me yake damun ka ne tun daga zuwa?
Kai dai bari.
Don.
Yaran nan.
How far, Don?
Kai, ya dai yaran nan sai kuka ga damar zuwa kawo min kuɗaɗe na.
Daga shigowa, Don. Daɗi na da kai akwai son kuɗi.
Kai ka san hukuncin shekara nawa ne idan aka kama ina sayar da kayan laifi?
Ni ba ma ta wannan ba. I want use myself. Lala. I hope your toilet is safe.
Ya dai yaran nan, ko kun zama informers ne na kuna mun leƙe-leƙe a cikin gida?
A to kai wani informers in har ka san ka yadda da kanka. Ai normal ai.
Ya ne?
Normal.
Don. How far?
In mata ke ba kya magana ne? Don. Ba kana jin daɗi.
Bari mu wuce.
Kai, kuma tsaya yaran nan sai an caje mun ku, wallahi ban yarda da ku ba. Sas.
Don, ai kai kanka ka san mun fi ƙarfin mu zama kasusuwa ai.
Let me search you. Raise your hand up.
Kai Don, lalacewar ta kai da har ka sa a ringa caji mu.
Kai, akan wannan fa zan iya fasa yaro kafa fa.
Gafara wuce.
Kamar ya gafara?
Eh, kamar yadda na gaya ma. Na sani mana. Kai ka san ko ni waye.
Zo, ƙyale shi ya wuce, rabu da shi.
Kai kuma Don, za mu haɗe.
Make sure that ba a samu wata matsala ba.
Zan kiyaye faruwar haka insha Allah, sir.
Okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. You again? Na ga ban kira ki ba saboda ba mu samu wani activity ba har zuwa yanzu.
Ni ina da shi, shi yasa na sake dawowa.
Okay. You can have a seat. Ina sauraron ki.
Yallaɓai, na sake samun tabbacin Muhsin ɗan gidan mijin yawa yana gidan nan a tsare.
Wannan zance da ake faɗa miki ba gaskiya ba ne. Kuma ko su waye suke baki wannan information ɗin, yaudarar ki suke yi.
Ina da tabbacin gaskiyar labarin da nake samu daga majiya mai ƙarfi. Domin sun tabbatar min da cewa Muhsin na cikin gidan nan. An ɓoye shi ne ta hanyar canza sunansa a cikin list ɗin mutanen da ke gidan nan.
Malama Maryam, da zan baki shawara ki yadda, da sai in ce ki daina bibiyar abin da babu wanzuwarsa, balle sahihin gaskiyarsa.
Sir, please help me cover this investigation.
I'm sorry. Dokar aikina bata bani damar yin hakan ba. Sai dai duk lokacin da za mu yi press brief, za ki iya zuwa. Ko idonki zai gane miki wanda kike nema.
Enough. You can go.
It is a joyful moment, a moment of happiness and accomplishment. Fresh graduates are coming out to seek their dream job confidently, not knowing that there are millions of job seekers out there searching. Why not join the university that will prepare you to become a job creator rather than a job seeker? A university that will expose you to the best industrial practices, networking with professionals, and interaction with CEOs on regular basis. Skyline University Nigeria has fully equipped laboratories, healthcare services, conducive learning environment, and skilled staff with international experiences to serve you better. Skyline University Nigeria, building knowledge, skills, and value-based education.
Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai. Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci.